Takaitaccen huɗubanmu ta yau a wannan masallaci wadda in Allah ya so za mu fara sallan juma'a a ciki, sannan kuma a ci gaba. Muna fatan wannan aiki da za a fara Allah ya sanya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ya karɓi mana ayyukanmu. To, Malam ya ce, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata akan annabin shari'a, farin jakada, shugabanmu, masoyinmu, badaɗin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Topic ɗinmu akan wannan shine azumi. Ga wannan azumin ya afraco mu, wato shine abin da za a yi yanzu. To malam na gaya mana cewa shi azumin nan, menene azumi? Malam ya ce shine kame baki daga dukkan cin wani abu, shan wani abu, da yin jima'i da rana, ko abin da yakan gabatar na yin jima'i ɗin tun fitowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana, da niyyar me? Da niyyar bautan Allah. Idan ka yi wannan ba da niyyar bautan Allah ba, to ka yi kawai. Domin annabin rahama mai tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, lalle kowane aiki da niyya yake tafiya. Allah ka sa mu dace. Dalilin wannan azumi, Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa mana a cikin alƙur'aninsa mai girma, ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, lalai Allah ya wajabta muku yin azumin watan Ramadan kamar yadda aka wajabta ma wasu al'umma waɗanda suke gaba gare ku. Domin kar ku ce ana gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutanensa, kasu ce to su ne kawai, a da al'umma ma waɗanda suke gaba da shi. Annabin rahama mai tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, wato shi azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, sannan ka tsaye da sallah, sannan ka ba da zakka, sannan kuma ka yi azumi, sannan kuma in ka ƙara samu, sannan ka ziyarci ɗakin Allah. Ba shi muka zo ba, da za mu yi bayani akan wanda shi yana da hali bai tafi aikin hajji ɗin ba. Muna fata malam zai mana bayanin su kowanne ɗaiɗai. Saboda haka nan malam ya sake gaya mana cewa annabi mai tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, shi azumi, amfanin azumi shine bawa ya nemi kusanta ga mahaliccin shi. Domin dukkan aikin da bawa zai yi, wato dukkan aikin da bawa zai yi nashi ne, amma kaga azumi wannan na Allah ne. Allah ya ce shi ne zai ma mutum sakamako. An ce an ga watan azumi, ta yiwu ka ce mana kana azumi, ka shiga ɗaki ka sha ruwanka ko ka ci abincinka ko abu biyar ɗin nan da aka hana ka yi, mu ba mu ganka ba. Allah fa, Allah ka sa mu dace. To saboda haka nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne za mu mishi sakamako. Babu bambanci tsakanin mawadaci, a ce kai ne kafi kowa kuɗi a garin nan, saboda haka nan za ka yi azumi. A ce kai ne kafi kowa talauci a garin nan, kai ma za ka yi azumi, matuƙar dai kana musulmi, mace ne ko namiji. Allah ka sa mu dace. Saboda haka nan akwai wata ƙofa a gidan aljanna, ana kiran wannan ƙofan Rayyan. Aka ce za mai kela zai yi shela, muna filin tashi alƙiyama. Za a ce ina waɗanda suka yi azumin da Allah ya faralta masu, ina waɗanda suka yi azumin nafila, ina waɗanda suka yi azumin bakanta ko alwashi. An ce za mu fita gaba ɗaya. Sai a ce to ina Annabi Dawud? Sai a ce gashi, sai a ce mu shiga aljanna a bayan shi. Allah ka sa mu dace. Sannan idan muka samu shiga aljannan nan, sai a rufe, sai a kulle wannan kofan. Ba wani bawa da zai shiga aljanna ta wannan kofan sai dai wanda ya yi azumi.
Ashe kun ga wannan azumi abin wasa ne? Allah ka ba mu ikon yin shi. To saboda haka nan, haka nan ne kuma Annabi mai tsira da aminci ya tabbata a gare shi ya sake gaya mana cewa dukkan aikin da babu wani aiki da za ka yi a watan azumi, masalan kamar wannan sallan, an ce za a ba mu lada 25 ko da 27. Amma kuma in a watan azumi ne za a nunnunka maka ila al'afin kasira, zuwa ga nunnunkawa masu yawa. Irin duk aikin da za ka yi a kan azumi, wato za a baka lada 10 a ruɓanɓanya maka fiye da in ka yi wannan aikin ba a wannan watan azumi ba. Saboda haka malam ya ce yana mana doka, wato yana ƙarfafa mu, kowannenmu ya yi ƙoƙari a cikin wannan azumi ɗin, wato ya yi ƙoƙari ya yawaita sadaka da karatun Alƙur'ani, sannan kuma da sada zumunta da karatun littattafai. Kamar na mun zo nan na tarar da alaman karatu, har ma na yi sha'awa da na zo nan domin nema in ƙaru. Allah ka sa mu dace. Ku shugabannin wannan masallaci, ka ji aikin da ke kanmu kenan. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka riƙe mu da rahamanka. Allah kada ka riƙe mu da azabanka. Wannan hali da muke ciki, Allah, mu bayinka ne, kuma mun maka laifi. Kai ne mai gafarta zunubi gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Duk abin da ba za mu iya ba, Allah ka iya mana da shi. Abin da za mu iya, Allah ya mana jagora a kan shi. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka zaunar da garuruwanmu lafiya. Allah ka zaunar da gidajenmu lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil huda, sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Al-khutbatuna al-yawm ala sawm. Ma hiya sawm? As-sawm at-taqarrubu ila Allah. Ma hiya sawm? As-sawmu huwa al-imsak an al-akli wash-shurbi wal-jima'i wa muqaddimatil jima'i min tulu'il fajri ila ghurubil shamsi bi niyyatil ibada. Asaniyan, dalilu ala al-sawm qawlihi subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. وقال عليه الصلاة والسلام أن الصوم أحدا من أركان الإسلام، لقوله عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتحج البيت. فوائد الصوم. ما هي فوائد الصوم؟ أن أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم سألوه عن الصوم، ماذا يجدون في الصوم، كما سألوه في الأولى. وقال صلى الله عليه وسلم أن الصوم لا يجزي على أحد إلا الله. أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الصوم أمانة بين الله والعبد، كذلك أنا أجزي به. نرجو من الله أن يجزينا كل عملنا، خصوصا من الصوم، من الصيام. كذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا فرق الصوم على الأغنياء والفقراء وسائر الناس، لأن من كان رئيس عندنا إن لم يكن مسلم ولم يصلي، وإذا وصلنا إلى الآخرة سيجزيه الله بما فعل في الدنيا. نعاذنا الله من ذلك. وإن كان خيرا فخيرا، وإن كان شرا فشرا، نعوذ بالله من ذلك. كذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: باب التي كانت في الجنة اللي يسمى ريان لا يدخلها أحدا إلا من كان صائما، والصائم الفرل أو النافلة أو النذور وما إلى ذلك. كذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبرنا: ولما دخلنا جنة من وراء نبينا داود عليه الصلاة والسلام لا أحدا يتبعنا لدخول تلك الجنة إلا من كان الصائم. نرجو من الله أن نكون من الصائمين لله تبارك وتعالى. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اجتهدوا في الصدقات، خصوصا في هذا الشهر المبارك، بمعنى شهر رمضان، وتلاوة القرآن وسائر الدروس العلمية. نرجو من الله أن نكون من الذين يكونون مساعدين في هذا العمل. نرجو من الله أن يباركنا جميعا. نرجو من الله أن يباركنا جميعا بحرمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Muhammad Awal Ibrahim. To saboda haka shine ba mu saƙo mu zo da shi. Ina dakacin nan? To ga hakimi da ke gabanka. Wannan shine hakimi na Zuma Rock ko? Na Zuma. Na Zuma. Saboda haka duka kuna ƙarƙashin shi. To yanzu ina limamin da ya zo da na'ibinsa da ladan wanda ke zai kira sallah a wannan masallacin, sai su dawo nan. Sannan kuma hakiminmu za mu ba shi wannan saƙon sarki ya ba su. Na'am. Sannan kuma muka gama wannan, sannan mu yi addu'a, sannan a zo a ɗaura mana aure. An fahimta? Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Mai girma hakimin Zuma, hakimin na Zuma, sai ka tashi ranka daɗe. Hakimin Zuma. Na? Na ba gune. Ni malamin makaranta ne, na saba da tsayuwa. Wannan hakimin Zuma, wannan naka ne. Sannan kuma
Na malami, na wake?
A'a, ina zuwa tukun. Wannan naka ne wanda za mu mun baka saƙon sarki da ya aike mu, mun zo mun gabatar da wannan aiki bisa kan karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu sha hannu da kai. Kana hannu ne ba da hannun liman ɗin ba, da hannun mai babanmu, mai martaba shugabanmu, masoyinmu, shine Malam Muhammad Awal Ibrahim, CON ne ko? To, Allah ya samu dace. Sai ka buɗe za ka gani. Yanzu kuma za mu baka wannan shine na liman, Malam Shu'aibu Ahmad Imam.
Ni ba za mu kabaran ba, ko ba mu ba ne.
Kai baƙo ne ai. To, salamu alaikum. Adalla. Gashi sai ka bashi. A'a, ka ba da kacin cikin, sannan shi kuma sai ya bashi. Sai, eh.
Kai wannan shirya ne, na son gyara ta ne to.
To ka san abubuwa, la ba'asa. Yawa. Ranka daɗe, baka sha hannu da shi mun gani ba. Yawa. Sai Bashir Abdullahi Na'ibi Malam Bashir Abdullahi. Aina huwa? Aina Bashir Abdullahi? To, gashi. Adalla.
Ina nan ne?
Gashi. Na'am.
Gani da malam. Akram kallah.
Karamaka Allah, tun da baya nan.
A'a, ku saurara. Ma menene?
Kace tun da baya nan.
Eh.
Wa zai karɓa masa?
Malam Hashim.
Ina?
Malam Hashim. Ya zo ne, ka gaishe.
Hannu da dakaci. Dakaci, kana shan hannu ne da hannun mai martaba Sarkin Zazzau Suleja. To, sai ka, amma za mu ba shi query, bai san za mu zo ba. Ya mun yi wahala ma, mun tashi da bayan mun yi late, mun ta abun nan. Gaskiya bai kyauta mana ba. Za a gaya mishi. To, sai Malam Lawal ne ko? Sani Ladan. Malam Lawal Ladan. To, salamu alaikum. Adalla. Gashi. Kana na ranar da muka yi interview ko? Mun baka aiki akan ladan nan baka yi ba.
Gaskiya an yi yanayin abubuwan ne har yanzu.
Alaika bi ijtihad.
Insha Allah.
Mahama halara lana al-ghuraba yasma'una haza sanahasha.
Shine.
Alam yakun sahihan. To yanzu ga wannan shine za su sa hannu a takardar da an ba su ko? To za su sa yawa.
Ina iya sa hannu kafin mu tashi.
Za su sa hannu sannan sai a za ka ba liman.
Sa hannu dai.
Ni ne zan sa hannu?
Sa hannu, ka sa hannu a naka.
Sashi kasan takardar saboda mutane.
Ina fayil ɗin? Ka rubuta musu sai su sa hannu.
Ne rubuta na ya rubuta.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya tare da mataimakansa.
Amin.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya tare da mataimakansa.
Amin.
Da hakimai da dagatai da masu unguwanni.
Amin.
Allah sanya albarka a rayuwarsu.
Amin.
Allah ya jibinci lamarin al'amuransu.
Amin.
Allah ya wuce musu gaba.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka tara mu aljanna jannatul firdaus.
Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ni'ima. Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Allah na gode maka.
Wanne?
Ni'imar ya Allah. Allah alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah alhamdulillah.
Destination. Abdullahi zai zama ko?
Duba, ka zauna kafin mu gama, ku ajiye.
Wannan na Bashir ne ba?
Na Bashir ne.
Bari mu
To, sai mu zauna. Bismillah. To ranka daɗe, mun gode da wannan aiki ko? Allah ya sa mu dace. Wa ra'aitu zamili huna, ta'ala huna. Ta'al. To, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Babanmu ya ce a gaya maku tun daga kan hakimi har wa'annan da aka ɗora masu nauyin wannan aiki. An ɗora mana, mu ma mun zo mun sauke namu. Saboda haka nan duk musulmin da ke garin nan da ke wannan wurin, ba wani bambanci a tsakanin ku da su. Wato za ku riƙe su amana. Don Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, "Addul amanata ila ahliha." Dukkan su yanzu nan suna amana a ƙarƙashin ku.
Saboda haka nan wajibi ne ku ba kowa haƙƙin shi. Ce ba ruwana da wannan, ba ruwana da wannan, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, ba ruwanka da shi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, sai me, wala tafarraqu, ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslim akhul muslim. Ha? Sannan ku zamanto satakunu wato musulmai yan uwan juna. Kar wannan ya ga wannan ya kau da kai, kar wannan ya ga wannan ya kau da kai, sai ka ga kun watse, ƙarfinku ya ragu. To saboda haka na musulunci abu ne mai sauƙi, lal usr, ba tsanani ciki, fahimta ne. Wa man shadda ala din faqad gallabahu, duk wanda ya ɗauki addinin da tsanani to sai ya rinjaye shi. Saboda haka nan kuma baya yiwuwa a ce fahimtar mu ya zama ɗaya, domin lokacin sahabai ma fahimtar su bai zama ɗaya ba. To yanzu in ka ce sai fahimta na yayi daidai da naka, za mu zauna lafiya? Ka gani ba zai yiwu ba, domin dama can bai zamanto haka ba. Saboda haka kowa ya yi aiki bisa kan karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bisa da saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aike shi da shi. Shikenan an tsira. Ka ce ya yi, bai yi ba. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatin hasana. Ashe an gaya mana hanya, me na faɗa, menene na kafirta juna, menene na kaza kaza? Ko kuwa ba mu ji saƙon da Allah ya aiki shugaban abin halitta da shi ba ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wani kafiri lecture yana mana lecture, ya ce shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bambanta da sauran duk wasu masu ilimi na duniya. Da za a zo ma wannan yadda duniyan nan na rikici, a zo ma Muhammad da ruwa a kofi, kafin ya shanye sai ya warware rikicin duniyan ɗin nan. Kafiri ne fa faɗi wannan. Kenan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ku ku malamai warasatul anbiya, ku ne masu gadon annabawa. Za ku gaji matansu ne ko 'ya'yansu ne ko dukiyar da suka bari? A'a, wannan sako da suka Allah ya zo da shi shine za ku gada. Idan Annabi ya yi haƙuri har ya fita ya je yaƙi, an karya mishi ruba'iya, an ji mishi ciwo, an zubar da jinin shi, to yaya mu da addini ya zo mana da sauƙi? Musannan muka sa kanmu a cikin wani ƙwarya ƙuntatacce. Alhali kuwa duk wanda yana da ilimi, ayya Allah ya mishi komai. Yutil hikimata man yasha wa man yutil hikimata faqad utiya khairan kasira, amma wa ma yazakkaru illa ulul albab. Karkare na kanka, wannan abun da Allah ya baka nan ba ƙaramin abu ne ba, amma kuma yin implementing ɗin shi shine aiki. An ji kenan? Muna fata Allah ya sa mu dace. Mataimaka kuma wajibi ne mu taru mu taimaka. Masallacin Juma'a arziki ne a wuri. Za ku ga yadda garin nan yanzu zai ci gaba, domin da wanda kun sani da wanda ba ku sani ba zai zo. Amma idan kun bar wa'yancan arraza'il ahlak da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, in kun bar shi shikenan kuma zai ci gaba. An ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyawun abin, mafi kyawun ɗabi'a daga dukkan abin halitta. Sannan Allah ya ce wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Akwai koyi kyakkyawa naku da za ku yi, mu da za mu yi kenan gawa ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ga sharadi ga wanda duk ya kasance yana ƙaunan ya samu sakamako a wurin Allah, ya samu kuma sakamakon lahira. Muna nan dukkanmu ɗin nan kamar an yi jifa ne a sama. In an yi jifa a sama, yana zai dawo? Duk kowannen mu nan sai ya koma ga Allah, kuma Allah sai ya tambaye shi. Wa inna alaikum kiraman ya'lamuna ma tafa'alun. Ba sai na ce mana komai ba. Saboda haka na Allah ya riga ya ba mu amana na wannan addinin. Don Allah mu yi ƙoƙari mu yi fodin wannan addinin ya ci gaba. Kaga mun ji kenan ko? Kai liman hakimi, na sauke nauyi na da Allah ya ɗora mini, da aka ɗora mana, mun zo da kai, na ba da wannan saƙo. Kai ma ka sauke ka ba babanmu dakaci, kai ma dakaci ya sauke ya baku, kuma mun gani. Amma shi wannan na'ibin nan ne ba mu ji daɗi ba.
Sai dai mu yi masa uzuri domin mu zauna lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya taya mu. Sunana to wannan wani almajiri ne ƙarami, Muhammad Awal Idrisu, limamin Dallatun Zazzau Suleja. Allah ya taimake, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Kuma waɗanda suke karatun Ƙur'ani za su sani, domin ni ne coordinator na Suleja Emirate akan karatun Ƙur'ani, wanda muka tafiya da su daga nan ba inda ba mu tafiya da su a ƙasa. To amma alhamdulillahi mun yi ritaya lokacin da muna aiki, mu muka riƙe wannan aiki, amma kuma ba za mu bari ba har sai Allah ya karɓi ranmu. Muna fata Allah ya mana haka. Eh, Allah ya sa mu dace. To sai ɗaura aure ɗin.